Sunana Mala Hassan Kotonko Muma Saba.
Wani gari kake?
A Bida nake.
Mun samu labarin cewa ka rage kuɗi na kayan hatsi na shinkafa. Akwai wasu sauran kayayyakin hatsin ne da ka rage wasannan? Me gaskiyar labarin?
To, wallahi wannan gaskiya ne. Na rage kuɗin shinkafa, na rage 500 da dawa.
Na'am, shinkafa nawa kake sai da ita?
500.
A maimakon nawa dama ake saidawa?
1,050.
To ita dawa nawa ake sai da ita, kai nawa kake saidawa?
To dawa a garinmu 800 ne, amma ni 400 nake saidawa.
Na'am, kana sai da hadda masara ne?
Eh, masara 400 nake saidawa.
A maimakon nawa ake sai da ita?
800.
To dama shi ne sana'anka koko yanzu ka fara don wannan yanayi?
Eh to gaskiya yanzu na fara saboda yanayin lokaci.
Ajewa kai ko sawowa kake kana saida ma mutane?
Eh to ba ajewa ba fa, ina da kuɗi kuma ina je siyo, ina sayo 1,050 sai in zo in sai da shi 500 500.
A kasuwa ko kuwa a gida ne ka buɗe shago kana saidawa?
Eh, a gida na buɗe shago.
Na, to kana da ƙa'idan yanayin mudu nawa kake saidawa ko kuwa ko mudu nawa mutum ya zo kana saida mashi?
To mudun uku uku ne.
Na, to ana zuwa a saye?
Eh, sosai kuwa.
To amma kai me ya ɗauki hankalinka ka ga dacewar ka sauke farashi haka ka raba ma jama'a?
To gaskiya dai na ga mutane suna da matsala na abinci sosai kuwa. To kuma akwai wani area ana kiran shi kasuwan Gudubi. Na je wurin sai na gan husband na wife a wurin.
Mata da miji.
Hey, mata da miji a wuri. Da dare fa kaman ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11. Na gan su a wuri, na gan mata tana kuka. Sai na tambaya su, ha, me ya wuzirin ku? Sun ce wallahi ya kai sati ɗaya yanzu, wallahi ba su dafa abinci a gidansu ba. Sai na ji tausayi, na ce a'a, to me ya kawo kwanan wani area kuke? Sun ce can takun ana kiran Bajige area a Bida, can takun shayi. Na ce to me ya kawo kwanan? Sun ce to abinci suke nema kuma babu. Sai na gansu suna so su ƙwace yaba. Ka san yaba ko? Wanda ya lalace suna so su dibe wanda dai kadan kadan dai su ci. Sai na ce to su bar su, sai na ji tausayi. Kuma kwa ina ka je ga bara suna da yawa. Za ka gan wani mutum ya zo ya ce ya fito ba aiki, ba kuɗi, ba mai. Na ce to saboda ni da fa wannan kuɗi wanda nake yaka da shi na ajiye shi kawai kai baba na a Maka. To nufi na kenan. To amma na ga mutane suna matsala yanzu, na ce to baba ya je zauna tukuna. Allah zai kawo wani kuɗi, bari dai in je in yi amfani da wannan kuɗi mutane su samu sauƙi kadan kadan. Abin da ya sa na zuba kuɗi a cikin abinci kenan.
To amma tun da ka fara wannan sana'a ba ka samu matsala da 'yan kasuwa masu irin wannan sana'a ba?
Eh to kai gaskiya na samu matsala sosai, amma dai wallahi ban damu da su ba ne, kawai na rabu da su, kaca sun dame ni sosai kuwa.
Me kiranka ga waɗanda ke da dama-dama domin taimako ga jama'a?
To gaskiya dai manya-manyanmu su taimaki, akwai zafi a gari yanzu wallahi, su taimake mutane da yawa suna da matsala na abinci, wallahi su taimaka, a gaya manyanmu su taimaka. Mutane su yi wahala, suna ji wahala, suna sha wahala, wani ma ko gari abin da zai ci babu yanzu wallahi.